Kallo, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Filin Mata daga nan tashar NTV Hausa. Wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan gabatar. Ga masu bibiyar shirin Filin Mata, shiri ne da yake tattaunawa da mata daban-daban da suka yi fice a ɓangarori daban-daban a rayuwa, domin mu ga me za mu koya daga gare su domin ci gaban al'ummarmu da ƙasa baki ɗaya. A makon da ya gabata, shirin Filin Mata ya samu baƙuncin Hajiya Laila Ali Usman, kuma kun ji, kuma mun koyi abubuwa da yawa daga gare ta. A wannan makon ma Hajiya ta ba mu aron lokacinta domin mu ci gaba da tattaunawa, ya la'alla mu ga wannan kuma makon me Hajiya take ɗauke da shi. Ranki daɗe, barka da zuwa. Mun gode da kika ara mana lokacin ki muke tattauna akan al'amura daban-daban wanda ba ma masu kallo ba, ni kaina na ƙara fahimtar wace ce Hajiya Laila, kuma na ƙaru da abubuwa da yawa da yawa.
Thank you. Na gode.
Hajiya, za mu kalli gidauniyarki wanda kike taimakawa yara, musamman ma dai maza. Domin kamar yadda kika bayani a makon da ya gabata cewa su maza idan aka sa musu ɗaura su akan saiti na kasancewarsu suka zama su sun san su human beings ne, za su tausaya wa al'umma da duk wanda ya zama kusa da su.
Sosai.
Shin wannan yara naki da kike da su, ya aka kika same su?
Well, kowanne a different time na same shi.
Wato ba 'ya'yan 'yan uwa ba ne ba ma.
Ba gaskiya, babu relation ko ɗaya, babu garinmu ma ba ɗaya ba da su. Kowanne case ne da na gani yawanci a social media, sai na yi ce bari in ji mene. Dan duk sanda na haɗu da yaran, kamar Sale, the first one da na ɗauka, almajiri ne. Wani case ya haɗa su a Islamiyya and what have you. Ƙafan shi ya ƙone da sauransu, aka gan shi, wani lawyer ya yi recording ya tura mun, na gani, sai na ce a kawo mun yaron. Fortunately iyayensa suna da rai lokacin, sai suka na musu magana suka bani shi.
Ba ki su.
Na sa shi a boko da kuma Islamiyya at the same time. So gani yanda ni kullum ina yawan yawo da aikace-aikace, shi kaɗai a gida ba daɗi. Lokacin ban da aure, ban yi aure ba lokacin. Sai na ce to bari in sama mishi ƙani.
Eh, Allah sarki.
So I was looking at ina zan samu wani yaro that is just like him da zan iya ɗauka and what have you. Sai rana ɗaya na je Shoprite a nan Abuja. Sai na haɗu da wani yaro ƙarami yana tallan gyaɗa. So ina kallon shi daga nesa, ɗan ƙarami da shi, bai wuce shekara 5 ba lokacin zan ce. Yana ta rawa a gaban wani mota. Yayi rawa, yayi rawa, yayi rawa, mutumin bai kula shi ba, sai ya dawo gaban mota na yana ta rawa. Sai na sauke glass, sai na ce mishi, "Me sunanka?" Sai ya ce min Shamsuddin. Na ce mishi, "Me yasa kake rawa?" Wai ai Hajiya, in ba muyi rawan ba basa sayan gyaɗa.
Allah sarki.
Sai na ce mishi, "To me yasa baka makaranta?" Wai wallahi ba su da kuɗin su je makaranta. So sai na bashi kati na, sai na ce ka kai ka ba ma babanka. Kana da baba? Ya ce, na ce ka ce masa ya zo da kai, ga address na office ɗina, zan saka a makaranta. So da ya zo na ga storyn gidansu, how suna cikin talauci da what have you, sai na tuna, oh, dama ina neman ma Sale ƙani.
Eh.
Sai na ce wa baban, to ko za ka bani shi ya zauna tare da yaro na? Na nuna mishi Sale, na gaya mishi storyn Sale. So baban was open to wannan particular abin, sai ya yarda aka zaunar, suka zauna tare. So gradually suna zuwa makarantar boko da Islamiyya as well. Aliyu kawai wallahi was out of pity, yana kiwon shanu a azumi a nan Alanin Kitchen na garin nan. Na je zan duba masu balangu, ina dawowa sai na ga wani yaro ƙarami yana kwance a jikin bishiya da pure water. Sai na ce, "Me kake a nan?" To baya ma jin Hausa mai kyau. Sai na ji accent nashi na Fulani ne. Sai na mishi Fulatanci. Sai ce wai wallahi ya ɗauki azumi ne, yunwa. Shi ne ya zo ya sha ruwa, da ya sha ruwa sai ya ta amai.
Wayyo.
Sai na ce, "To yanzu kai me yasa baka makaranta?" Wai ba sa makaranta, suna kiwo. Ya nuna mun shanayen suna cikin ruwa haka.
Eh.
Sai na ce mishi, "Ka je, kana son makaranta?" Ya ce, na ce to ka zo da babanka gobe. Kawai as God will have it, he just came with shi da older brother baban shi.
Sarki.
To yayan baban, da na ga yanda gidansu yake, sun ƙi ma su bani shi gaskiya, don saboda shi ne babba a cikinsu kuma shi yake kiwo.
Ga kiwo.
So sai da na ɗauka musu mai kiwo, na fara biyan shi daga salary daga nan restaurant namu. Na je har gidan, na je da ƙanina da babana saboda Fulani ne.
Allah sarki. Eh, ayi musu fulatan.
Aka musu Fulatanci, aka musu explaining komai, da ƙyar haka suka ɗauki yaron suka bani shi. To After some time, parents ɗin duka sun rarrasu gabaki ɗayansu.
Asa.
So automatically sun zama the only parent they know is me. And ni gaskiya ba na maganin su kaman ba 'ya'yana ba.
Gaskiya.
Wanda na aura, tun kamun aure shi ya riga da ya san da su. Automatically ya embracing shi ma dama yana da nashi 'ya'yan. It was just easy for us to blend the family completely. So kullum ina cewa mutane, in Allah bai baka ba, adopt.
Allah ya ba ku iko.
There's nothing wrong with kai adopting. In Allah ya baka ma, in kana da shi, za ka iya ɗaukan wani. Musulmai muna da ɗan matsalan adoption.
Eh, gaskiya.
The last time ɗan mai gidana, ɗan fari da zai yi birthday, ya ce mana yana son a je gidan marayu. Muka nema gidan marayu kaf a cikin garin Abuja. Babu anything close, sai dai waje-waje. Duka sai dai na Kiristoci da sauransu. So I kept wondering me yasa ba ma son gidan marayu ko ɗaukan marayu mu girmar da su da sauransu. I feel it's something da za mu ba ma yaran nan sense of belonging.
Gaskiya.
In kin gansu around me, ba za ma ki yadda ba 'ya'yana ba ne.
Ni ma masu gaskiya, Hajiya, na yi mamaki saboda kowa ya san kina da yara uku.
Yeah. So, yes.
Ashe ga tarihin su Shamsuddin.
Yeah.
To Allah kai ya gajiyar da ke.
Yeah. Amin ya Allah.
Hajiya, cikin wanda kike horarwa yala Allah ɓangaren abubuwa kama ma tun daga salon. Shin akwai wanda kika taɓa yayewa shi ma yanzu har ya zama ya tsaya da ƙafarsa?
Yeah, sosai.
Kin san wani sa'in wasu in suna abu ba sa son a bar su.
No. Ni gaskiya ina da ma'aikatan da suna cikin yi min aiki, in wani opportunity aikin gwamnati ya zo, 'cause in ka ɗan san mutane ɗaya biyu, zan saka sunayensu su samu aiki, saboda na san maybe wanda suke min ɗin salary will not be enough for them, sun samu family and what have you.
Okay.
Akwai wanda suna aiki da ni suka ce suna son su buɗe gurin abinci, na tallafa musu suka buɗe. Akwai wanda suka ce suna son salon, na yaye su suka buɗe salon nasu. We've graduated more than 100 people from the time da na fara zuwa yanzu.
Ah, masha Allah.
Gaskiya ko kana min aiki, in kana da wani abu da kake so kai aside, in dai ba zai shiga time schedule nawa ba, I will let you do it and I will make sure na baka jari kai.
Hajiya, dukkanin al'amura suna tare da nasara da ƙalubale.
Sosai.
Wace nasara ce kika samu da ba za ki manta da ita ba?
Nasara, I think what I always say is ni what I see success is mutanen da suke aiki a ƙarƙashi. Abu ne da ban taɓa tunanin mutum ya taso daga Yobe, Damaturu. A cikin peers ɗina, I'm the only one da na zama what I am today. A ce a shekara I'm just 38, ina da ma'aikata wajen 400.
Alhamdulillah. Masha.
So shine success ɗina. Mutanen da suke ci a ƙarƙashin mu. Wannan abun ba zai taɓa, na kasa getting used to the fact that wannan duka abu ne da with my hands, my energy na yi shi.
Eh.
So that makes me feel really blessed. Yeah.
Masha Allah. Dangane da ƙalubale, duk da haka ƙalubale kuma fa mutane za ka ɗauke su ka mai da su mutum. Za su iya maka wani abu da za ka ji kai, yaya irin wannan al'amura in ya same ki a rayuwa, tunda dole duba da al'amuran da kike a rayuwa da mutanen da kike mu'amala da su, akwai wani da zai yi maka wani abu ka ji kamar ka ce.
Gaskiya from a very young age, yadda na gaya miki na tashi a gidan malamai. Babana has always said to me, "Mamana, do not do anything ma mutum expecting mutumin nan ya saka miki da alkhairi." To tun da na tashi I'm wired like that. Babu wanda a cikin mutanen da na taɓa taimaka ma da ya juya min baya da ya taɓa tayar min da hankali.
You expect that
Saboda ina expecting, kuma tun da na fara aiki, duk abin da na maka haka Allah ya yi ni, dan Allah nake maka shi. So duk abin da ka yi da wannan abin kai ka sani. Ya Allah ka saka min da alkhairi ko ka saka min da sharri, wallahi ko a jikina.
kanka.
Yes, wani lokaci ni 'yar adam ne, zan ɗan ji in ce yanzu ma wane ka ga abin da ya min, sai babana kullum zai tuna min. Mamana, na gaya miki duk abin da zaki yi wa mutum in dai ba dan Allah ba ne, to zaki zo wata rana ki ce yanzu duk abin da na mishi. To ya na riga da na saba an yi betraying ɗina a lot to the point where wani lokaci sai ka ce ko dai ma in daina taimakawa ne.
In
Yes, you think about that. But I always go back to wannan maganan da ya gaya min.
Magana.
Ya taɓa mun example wani lokaci da ƙannena suka tafi makaranta. Ya zo Abuja sai ya samu ban da mota, na zo da Uber. Sai ce ina motan ki? Na ce na siyar, na saka motan, na siya 406, ana me ana mun haya, ƙarshen wata ana tura musu kuɗin makaranta ƙannena.
Muke haya.
Sai ce mama na bari in gaya miki na, idan ba dan Allah kike ma ƙannenkin nan abu ba, To duk abin da kika yi, wata rana sai wani a cikinsu ya dube ki ya ce min, baki taɓa mun komai.
Me kika
Ni faɗa ni ce, kai, ba zai yi ba. Ta yaya wannan ai ƙanne na ne da su, and wallahi abin ya faru. Akwai ranar da muka samu problem, wani daga cikinsu, ɗaya daga cikin wanda na sayar da motar, saboda ya ce ma ai abin da nake mishi bai ma kai abin da nake da shi ba. Kuma a gaban babana aka yi magana, ya ce na gaya miki. So I'm used to wai mutum ya betray mutane. I don't see it as betrayal, saboda dan Allah ne, kai ka sani da abin da kai, kai ka sani.
Ya kike haɗa al'amuran gida da kasuwanci da mu'amala da jama'a? Ga ki da yara yanzu kamar sun kai 10 ne.
Yana 10. Banda na waje.
Eh, banda na waje kam. Ya kike haɗa al'amura?
Gaskiya ina da energy.
Masha Allah.
That's the truth. Ina da energy, kuma kamar fannin gidan aure da sauransu, mai gidana is a very understanding person. To be honest, bai taɓa tun da muka yi aure ya ce ga time da zaki dawo ba, ga abin da ba zaki ba, ga abin da zaki ba, ruwan shi da irin wannan. Mutum ne da ni da shi muna, we have the same mindset na taimaka ma mutane, na jama'a. Gidanmu kullum a cike yake da jama'a, whether nawa ko nashi. Daman shi ma ɗan siyasa ne. He has an IQ for business. So he makes abu easier ma for me yanzu, saboda da ban da wanda ma zan ce ga fa idea na. Yanzu ni da shi zamu iya zama, we can talk, zamu iya maganan business har ƙarfe 4 na safe. Muna deliberating wanne zai yi, wanne ne ba zai yi ba. So fannin business kuma, duk wani kamfani da nake da shi sai da na tabbata akwai mutum da is an expert ma wannan aikin da ake yi. We have architects ma inda ake gini. We have professional chefs ma inda ake dafa abinci. We have general managers for each and every company. So it's coordinated. Kawai ni aiki na shine kowa ya zo, kowane rana ina da ranar da zan haɗu da wannan kamfani, gaya mun me yake faruwa. Zan je visiting, zan yi follow up, zan yi all those things. So it's easier.
Bari mu sha ruwa.
Yes.
Masu kallo, kun dai ji. Sannu Hajiya.
Cikin sannu.
Bari mu ɗan karɓi takaitaccen saƙo kafin tattaunawa tamu ta ci gaba. To madalla, barkanmu da dawowa. Hajiya, yadda kika yi bayanin kin tsatsara komai daki-daki inda yake tafiya, kuma alhamdulillah muna taya ki farin ciki da aurenki, Allah ya sa albarka, kuma kin samu support. Kamar yadda na faɗa a tattauna mu ta baya, akwai abin da za a yi maka a matsayinka na mace ka ji ko dai ni mace ce. To amma duk kina overcoming wannan, sai kuma Allah ya baki miji, aboki, miji, ɗan uwa.
Sosai. Sosai.
So ko me ya taso zai taya ki ku yi a samu a ci nasara a cikin wannan.
Sosai.
Hajiya, lokacin hutu me kika fi?
Hutawa. Taɓi. Bacci maybe. Gaskiya in dai har kika ga na ɗauki hutu, to dan yi bacci ne. Da zan iya miki sati bana baccin awa 4 mai kyau. Yeah, so the best thing da nake yi in nayi tafiya shine nayi baccin kwana 3 tukuna.
Eh, ki huta.
Na huta. Gaskiya bacci ne. Eh.
To wanne jan hankali za ki yi wa 'yan uwa mata? Tunda kin fara wani abu tun kina ƙarama. Akwai wanda za ki gani za su ce ni ba ni da kuɗi, me zan yi? Ni kawai sai abin da aka yi min. Wani jan hankali za ki yi wa 'yan uwa mata na ganin cewa duba da dukkanin wani al'amari da muka ji daga gare ki, ba wai rana ɗaya ya zo ba.
Sosai.
Kuma ba wai dainawa kika yi ba.
Ki wannan ne ki gwada, ki wannan ki gwada, ki ci gaba da riƙe wannan da haƙuri da juriya da kau da kai. Wani jan hankali za ki wa mata na ganin cewa lallai su ƙoƙarin dogaro da kansu a rayuwa?
First of all, kamun na ja hankalin mata, ina so in ja hankalin maza. Saboda mace, especially daga arewacin Najeriya, in dai har ba ta da support na namiji da yake rayuwanta, ba wai mijin aure ba, baba to start with, ko yaya, ko shi mijin, gaskiya zai yi bala'in wahala ta zama anything a rayuwanta. So mafi yawanci maza da za su ce muna son 'ya'yanmu su zama kamar ke, zan ce musu wani support ka bata ta zama kamar mu? Don ni babana gaskiya bai training ina as mace ba. From the beginning he trained me kamar yadda yake training brothers ina.
Gaskiya.
Bai taɓa gani na wai I'm less ba. In fact, daga very young age ya bani kula da gida.
Wato kina so ki ce kin san a al'adar mu za a ce ai mace ce.
Mace ce. To wannan ai macen nan yana kashe ma mace zuciya.
Ai mace ce.
Shi yasa sai ki ga bata saba ba tun farko. Ta zo shekaranta an mata aure, ta haifi yara. Sai yanzu ne sai ta ce ta fara sana'a. It's very difficult ka fara sana'a at the age of 30. Wasu suna iyawa idan suna da support. Wata kuma dole ne idan ta sha wuya kawai ta je ta nema, da wahala ne zai saka ta ta koya.
Eh, ta koya.
Amma to start with, ina kira ga iyaye maza domin su ba ma 'ya'yansu mata support, same support da suka ba ma namiji. Saboda babu inda a musulunci aka haramta mace ta yi aiki na halal. Kuma ayyuka duka da zaka iya yi akwai na halal. Akwai kuma aikin da za ta yi. Yanzu mafi yawancinsu ma da ba a ba su wannan leverage na samun aikin halal ɗin, sai kiga tun daga gidan iyayensu sun zama 'yan iska. Sun zama abin da da za su yi aiki su samu, yanzu sai sun bi namiji ya lalata su tukun ya ba su. So ya kamata iyaye maza su yi shifting tunaninsu ga wai wannan namiji shi kaɗai ne zan ba ma priority. In ka duba ma ka gani, duk gidan da kika ga an riƙe gida yayi kyau, to yara mata ne suka riƙe gidan yayi kyau, ba yara maza ba. Su kuma mata, I know most of the time in na faɗi irin magana nan sai a ce ina tunzura mace mata su bijire ma maza. Ba haka ba ne. Idan har kina da kika kai level da lallai kina son ki tsaya ma kanki, kuma kika ƙi samun support daga gurin kowa, to in baki bijirewa ba za ki samu. And bijirewa does not mean wai ka zama ɗan iska. A'a, ki tsaya akan ni sai na yi sana'a. Kuma sana'an nan zan yi shi straight line, ba wai ni zan bar gidan babana in je in kama gida.
Manufarka.
Zuciyanki ya zama kina neman abin kanki. Ki sa Allah a ciki, ki kuma ci gaba da yi, ki danne zuciyanki duk abin da ya zo da shi. Duk ni ba abin da ban gani ba. Babu zagi da ban sha ba, har yau ina shan zagi. Shekara na 24 ina business, 24 years of building businesses. In ni da namiji ne ni by now, da celebrating ina da za a yi ya fi haka.
Haka.
But because ni mace ne, har yau wani sai ya kira ni da wani sunan da ba shi ba ne.
Kuma daga arewa.
Har yanzu da ina da mijin ma, wani sai ya kira ni da sunan da ba shi ba ne. Saboda ni mace ne. So wannan abin da ake faɗa kar ya zame miki matsala da zai saka ki ce wai because of this ba zan zama wani abu, bari kawai in yi haƙuri in zauna. Ba a kawo mu duniya don haihuwa kaɗai ba. I always tell women we have the capacity to do more, to be more. We can be iyaye mata, mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da mijinmu, mu kuma kula da businesses. Gashi na yi yara 10 da miji da kuma businesses da ma'aikata 400 a ƙarƙashina.
Gaskiya.
So if I can do it, I'm just from Yobe, from a background where babana ba mai arziki ba ne, mamana ba mai arziki ba ne. Duk abin da na samu yau aiki na yi. Daga wannan zuwa wancan, daga wannan zuwa wancan. The only difference is I never gave up. Ko so da one day ban ce na gaji ba. Na auri mai kuɗi. Aure, this is my third marriage. Na auri mai kuɗi, na auri talaka, na auri mai kuɗi. Amma kuɗin miji bai taɓa damuna ba. Ni da mijina yanzu ba mu taɓa zama mun ce da ya za mu yi cefane ba. Ba ruwana. In na yi cefane fine, in yi cefane fine. That's all. In yara ba su da lafiya, in na kai su asibiti fine, in ya kai su asibiti fine. Ba mu da wannan wai waye ne zai kawo wannan.
Eh.
Tun da na aure shi ban taɓa cewa ba ni 1,000 ba. Bai taɓa cewa ba ni 1,000 ba. So in kina da naki na kanki, na wani ba zai taɓa damun ki.
Haka ne.
Ko nawa babana yake da shi bai taɓa damuna ba. Daga ranar da ya bani jari har na gama university ban taɓa tambayan shi naira ba har yau.
Masha Allah.
Da wannan kuɗin nawa na riƙe kaina na rinƙa yin abin da nake, sai dai ma ya tambaye ni ya ce A mamana, za a siya mana diesel ne yau, kuɗi sun shigo, like saboda ya riga da ya san ya saka ni a path da zan samu kuɗi.
Allah sarki. Eh.
So mata su tsaya da kansu su ga cewa abubuwa da yawa mace za ta iya yi kuma ta halal. Ba sai kin deviating from anywhere ba, but sai kin zama mai haƙuri, mai jajircewa, ki danna zuciyanki da duk wani abin da ya zo.
Gaskiya.
Kar ke da kanki ki daina cewa duk ni mace ne. Ni yanzu ban taɓa cewa na je guri wai an mun abin da bai mun ba in ce ai duk ni mace ne sa aka maka.
Eh.
A'a, kawai mutumin ne kawai bai mun ba ko matan ne bata ba, bana taɓa saka kaina as wai ni ma na ƙasƙantar da kaina wai dan ni mace ne. Sai ma dai in ce ai dan ni mace ne ma zan iya yin more than. So put that in your head. Ku nemi na kanku, kuɗin wani ba naka ba ne. Ko na waye ne ba naka ba ne. So ku nema na kanku, ku danne zuciyanku, kuma fitar da maganan mutane a zuciyanku. Da kuma ke da kanki ki cire ƙyashi, ƙyashin wata a ranki. Abin da wata take yi ba lalle ba ne ke ya karɓe ki. Ke ki nema meye ne ke ya miki daidai, ki bi kan naki tafarkin rayuwa, ki manta da wani.
Mun gode, Hajiya.
Thank you.
Hajiya, meye ba za ki taɓa manta da shi ba a rayuwa?
It's one funny that I can't remember any.
Kin huta, ba ki da sa abu a rai.
Wallahi I can't remember abu mara daɗi da zan ce an taɓa min gaskiya da har yanzu wai yana zuciya na.
Na farin ciki.
Na farin ciki ranar da na yi aure.
Eh, shi ne in ce dama ran da kika aure ya kika ji?
'Cause ban taɓa tunanin zan ƙara aure ba.
Eh, kina faɗa.
Wallahi na faɗa na sake, ban taɓa tunanin zan ƙara aure ba. Duk wani abin da na ce ba zan yi ba, ina haɗuwa da shi sai da na yi.
Sarki, masha Allah.
So and then da haɗuwa na da aure na da shi wata 2. So it was kama it's still a mirage.
Yes.
Yanzu haka in na gan shi a gida ina kallon shi ce ni wannan waye? Because har yanzu I cannot believe wai da gaske na yi aure, kuma duk wani abin da na ce a kan namiji da ba zan mishi ba shi na mishi.
Eh. Eh, ai haka ne.
So it's really, it still gets to me, yeah.
Ya mu'amalar ki take da mutane?
Mutane?
Eh, al'umma, wani zai ce ina so in zo in ga Hajiya, ya zan yi in ganta, tana burge ni, yaya mu'amalar ki take?
Gaskiya it's very easy for me ma mutane. Duk wanda ya haɗu da ni first day, the next day ma in ka gani is so easy for me. Yanzu haka office ɗina, my office is always open. In kin ga baki gani ba to bana nan. Amma bana da wani restriction na jama'a wasa.
Idan kuna bibiye da mu, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Hajiya Laila Ali Usman, kuma mai ɗakin Honorable Yusuf Adamu Gaita, inda ta taɓa kowane ɓangare, ta yi mana nasiha, ta yi kiraye-kiraye a gare mu, kuma muka daɗa fahimtar wace ce Hajiya Laila Ali Usman. Hajiya, mun gode da kika ba mu aron lokacinki duba da yanayin ayyukanki muka tattauna. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Da fatan wani lokacin ma idan muka gayyace ki za ki ara mana lokaci mu samu mu tattauna domin al'umma su ƙaru. A madadin waɗanda suka taimaka shirin Filin Mata ya zo muku da kuma babbar baƙuwar tamu Hajiya Laila Ali Usman, ni da na gabatar Aisha Abubakar Muhammad nake cewa a kasance da mu mako na gaba.